To, assalamu alaikum a wannan lokaci masu bibiyan mu a kowane lokaci. To, yanzu ma mun ƙara dawowa hira tare da Autan Mamman da kuma mai gida Haruna ɗan ƙasa mai gwari a wannan lokaci. Ta saboda haka a wannan lokaci auta, ko na ce mai gida Oga Haruna ɗan ƙasa mai gwari, me za ka yi cewa game da mutane a ajan Autan Mamman wanda za a gabatar ranar Ladi idan Allah ya kai mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna farin cikin wannan rana da Allah ya sake nuna mana na maimacin wani biki da za a yi wa Autan Mamman a cikin wannan lokaci a garin Maraban Nyanya, wanda mai gidan damben Maraban Nyanya ya bashi daman ajo a Idris Bambarewa. To da wannan dama muke gayyatan na waje da na kusa, muna gayyata wadda Allah ya ba dama wannan ajo ko ta ko'ina daga kudu zuwa Gurmaɗa zuwa Jamawa, muna gayyatan kowa su yi tururuwan zuwa wannan ajo. Misalin ƙarfe 8 na safe za a yi shi ranar Lahadi, a kafin zuwa ƙarfe 1 insha Allahu an sallama kowa koma gidansu cikin ƙoshin lafiya.
To, mai gida Oga Haruna ɗan ƙasa mai gwari, a wani lokaci kamar yadda nake ji a duniyan WhatsApp ko kuma duniyan YouTube, akwai wanda ake kiran shi ciyaman na supporters na Arewa gaba ɗaya a wannan lokacin. Shin kana ganin wai ciyaman na supporters na Arewa gaba ɗaya, shin zai zo wannan ajo dalilin ajo na yaron shi Autan Mamman wanda yake ɓangaren Jamus?
Wannan insha Allahu kamar yana garin nan ma, shugaba mai cikakken iko Alhaji Baba Gambo na Inkuzo da mataimakinsa Alhaji Baba Ma'azu Hadeja da sauran masu madafan iko na wannan gida, muna mai tabbacewa idan muna ba da cikakken bayani akan insha Allah suna wannan gidan a wannan rana, da sauran wasu jama'u ma wanda suke bayansa, inda kamar mu yanzu kaga muna nan ne dama zaune, amma duk a bayansa muke. Da ainihin mai gidan Autan Mamman Saraki Soja tun kafin wannan rana insha Allah yana wannan gidan. Kuma muna gayyatar sauran ƙungiyoyi kamar ciyaman ɗin Kudawa Alhaji Tanko daraktan magina, a irin su Aminu Mai Anguwa, Lawisu Sarkin Ado na Kudawa, muna gayyatar su cikin wannan ajo. Irin su Alhaji Yahaya Kash Ankari shugaban Gurmaɗa na ƙasa, muna gayyatar su wannan ajo insha Allah, wanda Allah ya ba iko muna gayyatar su a wannan rana.
Shin ya game da 'yan dambe wanda ni a yanda na fahimci ajo, ko ɗan dambe idan ana akwai wayansu 'yan dambe da ake gayyata na musamman, ba kuma ɓangaren wai iya Jamus ba? Ka san shi wannan harka ce ta sana'a a wannan lokaci. Idan aka ce abun farin ciki ya samu dan wansu guda ɗaya daga ɓangaren Jamus, shin ina tunanin kamar Gurmaɗa tare da ɓangaren kudu sukan iya nuna mutum farin ciki da kara, kuma sukan zuwa ajan Jamus, Jamus zo ajin kudu. Ina tunanin haka ne. Shin wai ɓangaren baki 'yan dambe kaman wa da wa kuke ganin an gayyata za su zo mana wannan ajo a Maraban Nyanya gidan damben Ciyaman Idris Bambarewa?
To, da farko akwai inda ma na makon shugaba na ƙungiyar ɗaukar al'adun gargajiya Alhaji Babangida Katikan Mai Balwa. A shi ma mun sanar da shi wannan ajo, kuma muna mai tabbatar da cewa insha Allahu irin su Alhaji Umar Daura duk muna sanar da su wannan ajo insha Allahu, ko ba su zo ba wakilansu za su gabaci wannan gida. Irin su Alhaji Ya'u Mai Wake nan garin Kebbi, su Babu Barau, duk muna gayyatar su cikin wannan hidima, dan su hidiman ko a gayyace su ko ba a gayyace su ba tasu ce. To amma dai gayyatan yana ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa. A sannan kuma gefen 'yan dambe tun daga kan su Garkuwan Cindo, su Mai Takwasara, su Bago Mai Takwasara, duk mun gayyace su wannan gida, wanda Allah ya ba iko zai zo. Su Rabi Bahagon Ebola, duk gefen Kudawa mun gayyace wa'annan. Sannan kuma in dai aka ce maganan Jamawa ne, su wannan dama hidimar tasu ce, ba sai an yi gayyatan su ba, don sun riga sun san da shi, duk wanda Allah ya ba iko zai gabaci nan.
To, a wannan lokaci magana ta ƙarshe, mai gida Haruna ɗan ƙasa mai gwari, a wannan lokaci, shin me za ka iya cewa game da masoyan Autan Mamman da kuma wanda suke gari-gari? Dan na san wannan ajo za a yi ajo ne kamar irin wanda ba a taɓa yin shi ba, kamar daga Kano, Kaduna, duk wani state da yake Najeriya. A nawa tunanin ina tunanin za a zo wannan ajo Maraban Nyanya gidan damben Ciyama Idris Bambarewa. Shin me za ka iya cewa game da masoyan Autan Mamman wanda za su taso daga nesa can su zo ajo?
To, a masoya na nesa da na kusa, muna ƙara kira ga mutane, mu Akwai waɗanda ba su ji sunansu ba don ba mu san su ba, wasu sun san shi bai san su ba. To kuma dama soyayya haka take kasancewa. To muna ba duk wanda bai ji an gayyace shi ba kuma an kira sunan, muna ba su haƙuri. Dan adam ajizi ne, ba lallai ne mu kira sunansu don ba mu sani ba. Amma muna ƙara gasgata cewa duk wani mutumin da yake tare da Autan Mamman, Auta yana tare da shi cikin ƙoshin lafiya.
To, da ƙarshe, Autan Mamman mai masoya, ko na ce mai lokaci, ko na ce ɗan tashi, duka dai abin da na faɗa guda uku, lokacin ka ne kuma Allah ne ya baka. Shin me zaka iya cewa masoyanka game da ajanka wanda za a gabatar a Marbanyan ya gidan damben Ciyaman Idris Bambarewa a ranar 4 ga watan 9 na shekarar 20 2022?
To, game da wannan ajan, ba abin da zan ce sai ina farin ciki da godiya ga masoya da kowa da kowa. Na ma kuma kowa fatan alheri. Yanda kowa dan da dai mutane za su zo wannan ajin lafiya, Ubangiji ya mai da su lafiya. Kuma masoya muna godiya, masu bibiyan wasanninmu na ko'ina, kuma muna godiya sosai, muna godiya sosai. Ba abin da za mu ce da masoya, sai dai muna godiya sosai. Allah ƙara sada zumunci.
To, kun ji magana ta ƙarshe daga bakin mai wannan ajo, wato Autan Mamman, a wannan lokaci. Ta oga, na bar ku lafiya, sai kuma wani lokaci za mu ƙara haɗuwa da ku kamar da muka saba haɗuwa a wannan lokaci.
A huta lafiya.